Assalamu alaikum masu sauraro. Taku ce Superstar ta zo muku da ci gaban labarin Kyawu Na Jarabta Ta kashi na 17. Asad kenan, my only and only son. Forget kawai, forget you are 33, you are still a small boy da baka san komai game da rayuwa ba. All you are because of your neman kuɗi saboda ni I don't with my money, don't even spend my money. Asad, ina mahaifinka saboda ni ka ba ma any mace chance ta soka ka sota. Ba ma ka tunanin aure balle settling down ɗin but here Dad yana magana yana wajen kujera da ke right nine setting ɗin Asad. Yana zaune very very close to Asad ɗin yana kallon shi ya ce, "Kai ne ɗa ɗaya tal da na haifa a duniyar nan. Daga kanka ba Allah bai ƙara bani haihuwa ba. Sai sa ka ga na tara gidan nan da yara da ƴan uwana. Ina son yara ni jinin jikina da kake gani Asad shine ke gudana a jikinka. Duk ran da zaka keɓe da mace Asad, I will understand that blood your father and any blood wannan baƙin taskan da kamin kullum kana da nasarar samun matsayin uba a gare ni. Don haka you are best friend your parent. I will support your kuɗi, laundry different mukami and forcing your global market and Nigeria economic. Zan sanganta kana baka da komai ka ci karan kanka da babbaka. Babu bai ce maka wai ka zo ka yi me za ka yi ka ce mata wai duk ka sakankance kana so ka saba za ka samu irinsa. Your father is rich. Ka san wannan matan da suke yin slimming da this boy irin ka mata ma yanzu in za su ga bigin masu kuɗi ko ba za ka ba su ko sisi ba kawai ka yi you are safe office ɗinka babu abin da ka nema ka rasa. Haba Asad, Asad yaro har yaro mai jini a jika, too good your degree holder amma baka san komai na more rayuwa ba. Ni ɗin nan da nake ubanka da ka tsana, I will welcome to one day. Kana ce min clean message da kai kuma wani irin tura plate ɗin da ya kasa cin Asad yayi wani irin ƙara haka yasa da ta yi shiru tashi daga kan jira ya ɗauki tissue ya jefa goye bakinsa tare da jefa kan dining ɗin tare da ya kalli baban nashi ba cikin tsana ya ce, "Leave me alone, my parent." Wuraren ƙarfe 5 Rahima da Mariya suka shigo gidan daga school. Ganin Dad a kicin yana girki yasa duk suka rufe shi cikin murna. "Oyoyo Dad, oyoyo Dad." Murmushi ya matsau glass cup ɗin ya tsaya masu jug ɗin da ya haɗa ya ce, "Take this new dinner is a seven. Ku je ɗakin ku ku huta. Anisa na gidan Hajiya wai ta je wajen ƙawarta today. I'm cooking every favorite dish this house. Tun ɗaya nake kicin kun ga ammin ku ma His Majesty na ce ta zo ta zauna just which ke bani enter." Yana musu Ammi da ke zaune tana ma yaran murmushi cike da murna suka ce, "Dad, you are the best." Wani irin fari ya yi musu da ido ya ce, "I can't this girl, ku je ku huta." Duk juya suka yi suka yi ɗakin su. Shi ma Sharif da ya shigo gidan a ran 60 bala'in mamaki ya ganin Dad da kanshi yana stand ɗin dining. Rungume Dad ya ce mashi ya je ya wanka su tafi masjid. Ya gama komai sosai ya yi mamakin ƙannen ma Ami idon ta irin daɗin nasa ne ya wuce su tafi. Ganin Asad a zaune a falo yana aiki a system ɗinsa ya ɗaure ya wuce don yin murmushi Asad ya ce, "You can be gone angry forever." Jiya Sharif ya kalle shi ba tare da ya ce mai komai ba kana ya nemi idon Asad ya ce, "Saboda idan zan ko zan je nemo ta wani brother ne ka saye ta in siya." To ƙofa Sharif ya yi house tafi yana, "Try it ka gani wallahi." Dan murmushi Asad ya ce, "I love you too." Sake juya ya daura fuska ya ce, "Who is I said love you?" Don sosai sosai Asad ya ce, "I think George Asad." Hararan shi shi ma ya share ya ci gaba da tafiyarsa. Daga murya ya ce, "Apology Asad me lem shewa na sauka mu je masallaci." Ya shiga wanka ya fito da wasu simple kayan sannan ya fito ya ga Asad ya gani har ya alola ya sa shi ma simple ɗin riga da wando na yadi milik ya sha guga. Fita suka yi da tana fitowa shi ma ya ɗaura alola. "Wait for me, my boys." Suka je ruwa a masallaci Sharif ne kawai ke amsa hirar Asad ko uffan bai ce mishi ba. Bai ma ya tsaya yin zikiri ba dan bai so su jero tare da Dad. Shigowa ya gida suka shaida Sharif suna hirar su a falon su. Suka shigo ya hau kwala ma kowa kira. "Wife, children, time of dinner. A sauko." Ya magana yana zuwa saman ɗakin shi ya shiga ba juma ya fito ya sauko. Ga baki ɗayansu suna dining table. Asad ne kaɗai baya wajen. Ɗan jimi ya sannan ya ƙaraso ya zauna yana masa murmushi ya kalli ya mom ya ce, "Sweetheart, today is special night. I will come back. Na ma kowa girki, I'll call him." A gaida masa ta daga gurin wajen Rahima da ke murna su ce, "Dad, na buɗe na ga me ka dafa mana." Hannu za ta buɗe da sauri ce, "Bari, bari, bari, is with friends. Bari Asad ya zo kowa zai buɗe abincin shi." Duk murmushi yaran suka yi. Mariya ta ce, "Dad, I love missing your food sosai wallahi kai chief ne." Anisa ta ce, "Ni wani zubin ma kasa gane abincin wa yafi daɗi nake tsakanin shi da Mu'ammi." Dariya kawai daidai lokacin Ammi ta buɗe ƙofar falon Asad ta shiga yana biye da ita yana tafiya a hankali fuskar nan tasa babu alamar wasa. A hankali ya sauke ajiyar zuciya ya zo ya zauna ya tashi still ya ja Ammi ya ce, "Come sit, sweetheart."
Yau ko tsinke ba za ki ɗaga kamar yadda na yi na promise. Dan murmushi Ami ta tana mamakin zama ta yi. A hankali ya tsaya a bayanta, ya ɗaura hannayensa akan kafaɗarsa yana sata kallon Asad da ya ja kujera kusa da Sharif yana zauna yana ƙoƙarin ciro wayarsa. Murmushi Dad ya ce, "To bari na fara buɗe abincin kowa ni da kaina. Such then I love of my life. My wife that always supported me and helped me keep the family together." Murmushi dukansu yaran suka yi banda Asad da ko kallon su bai yi ba. Hannu ya sa ya buɗe wani matsin da ke gabansa, lafiyayyen tuwon shinkafa ne da miyar taushe nama. Murmushi Ami ta ƙaƙalo ta ce, "Wow, ban ma san me zan ce maka ba, thank you, husband." Cikin siyasa ya ce, "I don't think me fake and you are." Magana yana nuna mata kumatunsa don ya ɗauko saitin kunnenta. Hankali sai fake nasa. Yaran suka hau ihu barin ma Anisa koma ya gefe na zara. Yana gyara zaman sai ya ce, "Children, you are call open your" da ke gabansa. Kamar jira suke, da sauri suka bubbuɗe kowa inda nasa dafa favorite ɗin shi. Daddy ganin Asad ne kaɗai bai buɗe ba yasa ya ce, "Sauran kai son, open it." Ya magana yana murmushi. Da sauri sauran yara duka suka kalle shi. Sharif da ke gefen sa ya ce, "Buɗe mu ga mai Daddy ya dafa maka ka gani." Ya min fatan doya. Ban san ya aka ya san is my favorite ba. Dan murmushi Dad ya ce, "Can you everything open, Asad?" Ta kafa Asad ya taka Asad ta ƙarƙashin tebur da haka yasa a hankali ya ajiye wayan, ya kai hannu ya buɗe. Rice and beans ne, mai da yaji, ya yanka masa cabbage. A hankali duka yaran suka ɗau ihu, kowa san Asad na son shinkafa da wake. Da yake you are see all, na gaya muku babanku is best. Da sauri yaran suka ce, "You are the best, daddy." Gyaran murya yi a hankali kowa ya gyara, yana nufin ku fara cin abinci. There are something I need to a gaban ku. Tsayawa duk suka yi suna kallon sa tashin hankali, sannan ya ja kujera da yake bai kai bai a hankali ya kneel down a gaban Ammi, duka gwiwansa biyu a ƙasa. Waro idon yaran suka cikin mamaki. A hankali ya miƙe hannun Ammi da ke kallon sa cike da mamaki dan wannan wasan bata san menene ba. Canza fuska yayi zuwa serious face yana kallon Ami. A hankali ya ce, "Children, ba za mu muku ƙarya ba. Na san ammanku, he is everything from me all about. Na ma ammanku laifi sosai. Idan na tuna abin da na mata, ina jin na tsani kaina." Dan yayi shiru yana ajiyar zuciya, ta gefen ido yake kallon Asad da ya ga har lokacin kansa na kan waya da yake danna. Haka yasa ya ƙara gyara murya ce, "Zainab is the best wife da kullum ina addu'a Allah ya sa Asad da Sharif bai ba su mata ta gari kamar amanku. Ta mun komai, he has been patient and understand da ni, never compliment. Ta min komai da nake so, but amma a haka I hurt her." Ya sake ya shiru. "People, abin da na manta, but I can you is a regret every bit of your kan na mata abubuwa da dama. Ga ta beautiful woman mai beautiful heart da ke rainon yara na, tana ba su best tarbiyya." Yayi magana muryarsa na narkewa da yasa kowa ya tsit har Asad da ke danna waya bai danna danna ba, but still bai kalle su ba. Ganin haka yasa ya ce, "Matar nan ta min komai and I am bad person. Na gano kuskure na. I am very sorry sosai. I'm using this chance na bata haƙuri, na roƙe ta ta yafe min a gaban ku. I want a promise here, ba zan ƙara ba. Na bar halina na har abada. I will be husband da take so na zama. I will stand by her seat and supported. Ba zan ƙara ba. Zainab, ki yafe min." Yi magana a hankali yana kallon ta da yasa ta kasa motsi. Kallon sa kawai take dan bata san ko in this part is real or fake ba. A hankali Asad ya tsago kai ya kalle su ta gefen ido. Wani irin narke fuska yake. "I am totally very sorry. I will never hurt again. Ki yafe min." Jin haka still Ammi shiru ta yi tsit, yana juya ya kalli yaran da idansa kamar wanda yake shirin yin kuka. Ya ce, ya riƙo hannun Ammi, "Ku please ku taya ni ba ta haƙuri, na san na mata laifi. Amma any double sorry." Ya yi magana a hankali ya sake juya ya ɗora kansa akan cinyayenta. Ya shiru ya kallon Ami. Sharifi a hankali ya ce, "Ami, forget about, let's move in your forget this page, right?" Asad shiru Asad ya bai sai kuma Barhima ta ce, "Ami, please." Su Rahima ma suka shiga ce mata, "Please, please, please, Ami." Murmushi ta yi kakalo ta kai hannu ta ɗora a saman kanshi. A hankali ta ce, "Na yafe maka, baban Asad. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Wani irin rungume ta yayi, yaran gabaki ɗaya suka sa ihu har da Sharif. Dad ya ce, "Thank you, thank you very much, my wife. Allah ya bar mu tare mu aurar da yaran mu, which I have forget gift for you." Magana yana tashi daga inda yake, da sauri ya shiga kicin, sai gashi ya fito da wani jan box akwai wrapping bata. Ya ce, "Open it." Karba ta yi ta sauka daga kan table ɗin da sauri. Rahima ta ce, "I will video this. This is the best daddy. Allah ya ƙara soyayya, Allah ya bani miji kamar daddy ni ma mai sona." Kallon ta Asad ya sai kuma ya cire ya mai da kallon shi kan Ammi. Yaron ko suka fara bidiyo. Cire wrapping ɗin ta sai ga wani jan box. A hankali ta buɗe, wani lafiyayyen sarƙar zinari ne, tsayinsa zai kai cikinta. Dan kunnen da warwaro da kalla akalla zai kai 55 millions. Wani irin ihu su Rahima suka suna bubbuga dining ɗin tebul ɗin. Ammi kasa rufe baki ta yi har ƙasa ta sa sarƙa. Ya ce, "Bari na sa miki." Ɗaukan sarƙa ya a hankali sannan ya ta bayan ta. Yaran sai bidiyo suke masa. A hankali sarƙa hakan cikin ta tsawon ta gashi Yau Ammi bala'in kyau. Yaran suka hau ihu. Murmushi kaɗan Asad ya ɗau fork ɗin ya ce, "Zinariya let shine yanzu ka gane what ɗin Ammi." Sosai Daddy ke satan kallon shi, ganin yana murmushi har ma ya ɗauki fork yana cin abinci da bai taɓa expect ɗin zai ci ba. Ya sa ya murmushi a ransa ya ce, "Yaro man kaza, ba dai your mother is your point ba. I will show you with love a gabanka. Just went back with and see how I brush your life." Murmushi sosai Dad ke yi, Rahima da ke murmushi ya ce, "Okay children, new let's eat eating your fin and prayer. Allah surely will always keep your the family happy and unit." Zaunar da Ammi yayi a gabanta yana feed ɗinta abinci, sai da suka gama ta sannan ya share baki ya kalli yaran ya ce, "So the small lady is the house busy in your Friday za mu yi celebration. What time kika ce kina so a yi celebration ɗin?" Yayi magana yana kallon Anisa da ke washe baki kamar an bata kyautar kujerar Makka. Ta ce, "Dad, da daddare I will make it dinner, all my friends nan will be coming." Murmushi ya mata ya ce, "Fine, your mom ta ce min za ta shigo on Saturday, jibi kenan, don haka a fara shirye-shirye." Ya kalli Ami ya ce, "Ki calculation ɗin ko menene suke buƙata and let me come." Dan murmushi ta ce, "Birthday ɗin nata ai ita dai da ƙawayenta ne, babu abin da nake buƙata." Gyaɗa mata kai ya cikin gamsuwa ce, "In that case, tashi mu tafi sama abin mu yi hira." Yayi magana yana kama hannunta suka yi sama. Yaran suka shiga ihu. Da sauri Anisa ta zo kusa da Sharif tana satan kallon Asad da ke daddanna waya. Ta ce, "Ya Sharif, haka da ita ce babbar ƙawata." Dan zaro ido ya tura baki ya ce, "Su Anisa ban yayo yaushe da ta zama best friend ɗin naki kuma?" Dan murmushi ta ce, "Tun da na fara ganin ta tana da kyau." Bayan Asad ya taɓa ya ce, "Tashi ka ji mu tafi ɗakin mu. I am so tired." Tashi yana mai da wayan da ke aljihun sai ya wuce bayan Sharif suka fita daga flat. Anisa na bin Asad da wani irin kallo. Mariya dariya ta ce, "Yarinya kina da aiki." Wani irin sauri Anisa ta yi ta juya ta kalle ta tana mai jujjuya mata ido ta ce, "Da ke nake kike wani irin kallo na? Ni dai tashi mu gyara dining mu je mu kwanta." Suna fita Ashraf ya matso kusa da shi Asad ya ce, "That really that ko a mafarki nake?" Asad taɓa baki Asad ya ce, "Oho mai, oho mai." Da sauri Ashraf ya harare sa ya ce, "Kom kai kuma sai ka ce wani shaiɗan. Look at happening public, Dad ya ba Ami haƙuri for your kan Dad ya canza. Alhamdulillah, wallahi na ji daɗi sosai. Please kai ma ka yafe mai. Left and leave stop and hurry." Taɓa baki Asad ya ba tare da ya ce komai ba ya buɗe ɓangaren sa. Wuraren ƙarfe 9 bayan an gama break, Daddy ya kwashe Rahima da Mariya ya ce zai kai su shopping nasu na school, daga nan ya wuce office ɗin Sharif ya wuce aiki. Daga Asad wanda yake male-male a ɗaki sai Anisa da Ami a gida. Shi karan kansa ya rasa me ke damunsa, he knows just the mood for office ne, maybe gajiya ne dan last week all the around aikin TV. Wuraren night event planner aka ba wa contribution ɗin birthday ɗin Anisa ya zo ya kawo lodu lodin ɗin kayan ɗinta. Power bank, watch, butter, set and makeup brush ne duk aka rubuta a jikin paper birthday ɗin nata, sai kuma haɗaɗɗen jakunkunan da za su saka ciki. Ana kawowa ta zura hijab ta fito. Ami da ke falo ta ce, "Ina kuma zaki?" Cikin murna ta ce, "Ami, zan je na taho da Du'a ta taya ni zaɓa na ga bag ɗin." Haka Ami ta kama ta ce, "Eh, masu birthday a da lafiya." Da gudu ta yi tana murna ta gidan Hajiya. Da sallama ta shiga falon, Hajiya na zaune. Da wani irin gudu ta faɗa jikin grandma ta ce, "Good morning, Hajiya na." Jama'a an shiga uku, wallahi na kusa hana yaran nan shigo min gida. Haka nan ba za ku takaita ni ba. Dariya Ami ta tashi ta ce, "Wallahi ko kina so ko ba kya so sai mun karya." Ina da Hajiya, an kawo kayan birthday ina za mu je gida mu yi picking nasu a jaka ne. Taɓa baki gidan mata ta ce, "Tana sama. Ni wallahi ku tattara ku tafi can wajen Ammi ma ya fi mu, wannan hirar birthday naki ya ishe ni Anisa." Murmushi sai ta ce, "Haka kika ce, shikenan, aiko ba zan bari ta dawo gidan nan, za mu kwana yau." Ta yi magana tana hawa upstairs ɗin. Ɗakin Du'a ta buɗe a hankali ta ga Du'a ta sanya wani irin farin t-shirt, kallon zanen fulawa ɗin a jiki da baƙin English one mai belt da ta saka da wani irin fito da hips ɗinta. Kanta babu ɗan kwali amma ta yi fakin kalbarta a tsakiyar kai, tana zaune da drawing book a gabanta. Ta yi bala'in kyau. A hankali ta ƙarasa, ta yi nisa bata shigo wa Anisa ba. Hankali Anisa ta mai da ƙofar ciki ta tsaya ta ƙaraso ta fusge drawing book ɗin da ke hannunsa. Da wani irin sauri Du'a ta ɗago kanta, kafin ma ta yi magana Anisa ta kama hannunta ta zata cikin sauri ta ce, "Tashi ki ga." Anisa ta sake ta, ta waiga ta waiga, baƙin hular da ta gani akan gado ta ɗauko ta da sauri ta shiga ta sa mata aka ta ce, "An kawo abubuwan gift ɗina, mu je ki taya ni packing a jaka." Sai ta yi murmushi ta yi maganar, sannan ta yi hanyar wajen wani ƙaramin dark blue ɗin hijab ta janyo mata kamar mai tsoro ta ce, "Gidanku." Gyaɗa kai Anisa ta ce, "Eh." Hankali Du'a ta matsa faɗa ta ce, "Ni ba zan je ba, kunya nake ji." Da sauri Anisa ta ce, "Kunya? Babu kowa a gidan daga ni sai Ami da ya daga ya Sharif har ya Asad duk sun tafi office, su Rahima sun tafi school suna da procession dukansu, ni da Ami ne kawai a gidan, kinga ko babu wani mai taya ni, please and please. Sa hijab ɗin." Ta magana tana karɓar hijab ta saka mata ba tare da ta jira ba. Suka fice daga gidan suka yi ƙasa.
A falo suka tarar da Grandma, haka yasa ta ɗaba baki ta ce, "A gani dai bai ku gaida min da ammin ku sosai." Anisa ke jin daɗi ta ce, "Za ta gaishe ki. Hajiya, me zan kai da a gidanmu? Dama bata taɓa zuwa, mu je ki ga gidanmu." Da ana ji tana ganin ta suka fita daga gate ɗin gidan suka shiga next babban gidan da ke kusa da su. Bin gidan take da kallo, gida ne babban gaske dan yafi na gidan ma girma. Ga tilin motoci, ga security daban-daban. Abin sai ya bata mamaki. A hankali ta kalli Anisa ta buɗe ƙofar falon tana riƙe da hannun Anisa. Anisa na riƙe da hannunta. Ganin su yasa Ami da ke zaune kan kujera ta ce, "Da nake gani a gidana, wato saboda ƙawarki za ta yi a gidan nan da baki zo ba ko kin gaya ni?" A kunyata ta sauke kanta ƙasa a hankali tana jin bala'in kunyan Ami. Matan nan murya tun ƙasa ta ce, "Ina kwana, mom?" "Lafiya lau da how you are?" A hankali ta ce, "Alhamdulillah." Tashi Ami ta ce, "Come, kin tsaya daga waje, ga kayayyakin rukunin san a ɗaki sun cika min falo." Ƙarasowa Du'a ta tsaya. Ami ta ce, "Bari na je sama na kwanta feel am ham." Ko gida mata kai Du'a ta ce, "Sama." Hijab ɗin Anisa ta cire tana linkewa, daga ita sai kayan bacci. Ƙarasowa ta kusa da ita ta zauna ta zara hijab ɗin ta ce ta aje hijab ɗin ta ce, "Zo mu je ɗakin mu ki gani mu fara." Wucewa sama ta aka yi sa da ta zauna a hankali tana ƙoƙarin jan hulan da Anisa ta saka mata gaban dan bata rufe gaban kanta da kyau ba. Ganin kitson da ke gaban kanta a kwakwance. Goshinta ya sako. Anisa ta zauna kusa ita ta ce, "Kin ga waɗannan bag ɗin, kowane za mu saka wata ɗaya bottle, sannan da power bank ɗin nan da kuma set ɗin makeup brush ɗin nan. Ke kuma gashi ba ki iya makeup ba, wallahi gobe sai kin yi. Gobe za mu yi makeup, za mu yi aiki da yawa. Zan je na karɓo mana kayan da zan saka a wajen Hudayya. Ke ma har da naki zan karɓo." Buɗe ido Du'a ta ce, "Nawa kuma?" Gyaɗa kai Anisa ta ce, "Za a yi birthday na guda na yi miki ɗinki, amma best friend ina ba don haka ba." Da ba ta taɓa yin friends ba sosai, don haka Anisa na kiranta da best friend, sai ta dinga jin wani bambara kwai. Haɗa kayan suka yi suka shiga jera jakunkunan a nan falo. Tashi Anisa ta yi da sauri tana kama cikinta tana yatsa na fuska. Da sauri Du'a ta ce, "Menene?" Hanyar start sai ta ce, "Continue, ina zuwa, let UCT. Bayi ciki na na juyawa. Experience ne." Dan murmushi da yawa ta yi bata ce komai ba, ta ci gaba da abin da take a hankali. Buɗe ƙofar falon Ami aka yi cikin wani irin sauri ta ɗago kanta, haɗa ido ta da Asad da ke sanye da tricoter blue da farin T-shirt, yana wani irin zuba uban ƙanshi, fuskar nan ya ɗan kumbura alamun bai daɗe da tashi daga bacci ba. Wani irin faɗuwa gaban ta da wani irin sauri ta ɗauke kanta tana dukar da kanta ƙasa. Gyara zaman kafaɗarta ta yi, hannunta na jan T-shirt ɗinta don ya rufe mata ƙafa duka. Duk yadda ta so tattara wajejen gwiwarta saboda yanayin zaman da ta yi, jakan da ke ajiye inda gabaki ɗaya kwashe mata ƙafa. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke saboda yadda kayan da suke. A hankali ta ja jakan daga tsakiyan kanta ta ɗaura kan cinyarta saboda ya ɗan rufe mata babas ɗinta. Da sauri ta ɗago jin ta ji shiru ba takun tafiya. Ƙirjinta na dukan uku uku. Ɗaukan mug ɗin ya zo cikin falon, kujerar da ke facing ɗinta ya zauna a kai tare da miƙa hannu ya ɗauki remote ya kunna TV ya sa tashan ball, sannan ya ajiye remote ɗin ya yi crossing ɗin legs ɗinsa yana kai mug ɗin bakinsa yana sniffing kofi a hankali yana kallon TV. Kasa ci gaba da aikin ta gabaki ɗaya ji ta gabaki ɗaya ba ta cikin daidai. Gyaran nan da nan da take yi kan jikinta daidai nan Anisa ta sako ƙasa, ganin Asad ya sa ta ware idon ta ce, "Laya Asad, dama baka je office ba?" Ko kallon ta bai yi ba, haka yasa ta wuce kusa da Du'a ta je ta zauna. Ya ce, "Make me some omelette. Kawo min part ɗina." Da sauri ta kalle shi cikin wani irin jin daɗi yau ya kula ta ce, "Tom ya Asad." Sannan ta wuce kicin ta tashi, shi ma ya riƙe mug ɗinsa ya wuce ya fita daga falon. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke. Ta ci gaba da aikin ta har lokacin ta daina jin kamshin da yake. Kusan minti 10 Anisa tana a kicin tana haɗa lafiyayyen omelette. Sannan ta fito riƙe da haɗaɗɗen tire da ta ɗaura da plate ɗin a kai. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar falo. Wata haɗaɗɗiyar farar mata ce ta shigo tana sanye da abaya tana ma Anisa murmushi. Wani irin tsallen ihu Anisa ke ta buga. Ke taso, ta nuna abincin. Wake hannunta yasa ta ajiye kan hannun kujera. Sannan ta wani kwasa da gudu ta faɗa jikin matan nan. Sai kuka. "Oyoyo mommy, ba kin ce gobe za ki zo ba?" Kankame ta matar ta yi ta ce, "I want to surprise my daughter girl." Ta yi murmushi tana kallon matar. Du'a da ke kallon su tana murmushi don ta ga kamanninsu da matar. Haka yasa ta gane maman Anisa ne. Sakin maman Anisa ta juyo ta kalli Du'a ta ce, "Mom, kin ga best friend ɗina, sunanta Du'a." Wani irin kallo Hajiya Turai ta bi Du'a da shi, a hankali ta ce, "Ina yini?" "Lafiya," ta amsa ta kama hannun Anisa ta ce, "Mu je sama." Juyawa Anisa ta kalli Du'a ta ce, "Please taya ni kai ma ya Asad ɗin yanzu, kar ya karya mu. Kina fita plate ɗinsu na gefen namu, kin ji? Please, bai yi break ba." Gyaɗa mata kai Du'a ta yi. A hankali tana kallon yadda suke bin stairs ɗin.
Na mommy na mata magana. Har sun kai ƙarshe Anisa ta ƙaraso ta ce, "Du'a, hurry, kar ya huce, ba zai sha ba." Tashi ta yi, jikinta haɓarɓare yake, ta ɗauki tire ɗin da ta aje akan kujera, sannan ta wuce ta fito. Haka yasa Anisa suka yi ciki. Plate ɗin da ta gani kusa da su, a hankali ta tsaya a gaban ƙofar, ta rasa me za ta yi. He is serious. A hankali ta danna doorbell ɗin da ta gani, ta danna a hankali, ta daga ciki ta ji an ce, "Come in." Ta kai kusan minti 1 a tsaye ta kasa tura ƙofar ta shiga ɗakin, kuma ba a ƙara cewa komai ba daga ciki ba. Kamar ta ajiye a nan a gaban ɗakin take ji, amma kuma bai dace don Anisa bata rufe ba plate ɗin nasa ba. Daurewa ta yi da mugun daurewa, sannan ta tura ƙofa a hankali. Cikin wani irin sanyi da kamshi ne ya mata sallama. Dama AC a ɗakin yana zaune akan kujera, ga mug ɗin kofi ɗinsa a gefe, sai kuma MacBook ɗinsa a jikinsa yana da danne. Ganin ko ɗagowa bai yi ba balle ya kalli ƙofar ya sa ta shigo cikin ɗakin gabaki ɗaya ta mai da ƙofar ta rufe. Ta karaso ta tako ƙafar ta a harhaɗe kamar za ta faɗi, ga wani kalar kunya da take ji saboda yadda dogon riga ne a jikinta, ko hijab babu a jikinta. Ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke gabansa na mug ɗin da tea ɗin ke kai ta kalla, dan ta ɗaga kai ta kalle shi ba tare da ta ƙaraso wajen ba. Lips ɗinta ta lasa jin ya wani irin bushewa, kafin cikin hankali 'yar muryar nan ta ce, "Anisa ta ce na kawo." Ta nuna masa tire ɗin kamar yadda yake kallon tebul ɗin a gaban shi ya nuna mata ba tare da ya kalle ta ba. Yana aikinsa a cikin system ɗinsa. Ɗan ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta shiga ta kawo takowa a hankali har ta ƙaraso gabansa, ta ɗaura tire ɗin akan tebul ɗin. Ta tashi da sauri za ta wuce ba tare da ta kalle shi ba. Kawai sai ya sa mata ƙafa, ji kake tip. Ta yi wani irin muguwar faɗuwa, don ma Allah ya taimake ta akan rug ɗin inda tiles ɗin ne, da hala sai ta karye, amma duk da haka ta bugu, barin ma ƙirjinta, don ta kifa ta faɗi. Wani irin malalacin ƙara ta saki na wahala. "Wayyo Allah na, mami na, na mutu." Sai kuka. A hankali ta sake shi tana ƙoƙarin tashi. A hankali ya ɗauki system ɗin shi daga kan jikinsa ya ajiye gefe, sannan ya juyo da kansa ya kalle ta. Daidai za ta tashi da ƙyar tana goge hawaye akan fuskanta. Hulan kanta shi ma ya cire yayi can gaba ɗaya. Haɗa ido suka yi, wani mugun kallo ya mata ya ce, "That's for not greet me. Duk ran da kika ƙara gani na kina bi na da waɗannan idanun naki ba tare da ganin ni ba, sai na miki wanda ya fi wannan." Gyaɗa mai kai tai a hankali tana goge hawayen da suka zubo mata da ƙyar. Sai dai ta dafa kujera sannan ta samu ta miƙe tsaye. A haka kalban kanta suka wani zubo har waist ɗinta. Hawaye take sake sharewa, sannan ta tsuguna ta ɗauki hulanta. Sakawa ta yi ta goge fuskanta sannan ta wuce ƙofa. Har ta buɗe ƙofan, kamar daga sama ya ji ya ce, "Feel free, ki gaya wa Ammi ko Hajiya, za ki ga abin da zan miki, stupid girl, get out." Da sauri ta fita daga ɗakin ta mai da ƙofa ta rufe. A nan bakin ƙofar ta tsuguna, sai da ta sha kukanta sosai sannan ta share fuskarsa ta sa ta rasa me yasa ya tsane ta haka. All she never did was try to tell him thank you kan abin da yake mata. Sai da ta gama ta sannan ta tashi a hankali tana tafiya, ta hango famfo a wajen flowers da ke gidan da ta je wajen a hankali ta tsuguna ta buɗe famfon, ta tara a hannunta tana wanke fuskarta, sannan ta zare hularta a kanta, ta tattara gashinta ta tufke waje ɗaya, ba ta son gashin nata. Ta mai da hular ta miƙe tsaye, ba ta juyo suka haɗa ido da shi ya fito yana tsaye a gaban ɗaki riƙe da waya a kunne. Da wani irin sauri ta ɗauke kanta kamar ta ga dodo, sannan ta wuce plate ɗin. Buɗe ƙofa ta a hankali da sallama ta shiga. Anisa tana ganta ta sako ta ce, "Yauwa da thank you. Kin san mom ɗina akwai masifa, ta fi kowa masifa duk familin mu, sai yasa kowa tsoron take dan ba ta wasa da yara. In ban bi ta ciki ba da na shiga uku da masifarta." Ta yi magana tana karasuwa gaban Du'a. Du'a ganin idon ta yasa ta ce, "Me yasa ki maki kika yi kuka?" Girgiza mata kai ta yi da sauri ta ce, "A'a, wanke fuska na yi a tap ɗin da na gani a bakin wajen flowers. Ido na sun yi ja ne." Hannu Anisa ta kama ta ce, "Eh, sun yi ja, maybe kin sa ruwa a cikin idon ki, zo mu je mu ci gaba da aiki." Zama suka yi suka ci gaba da aikin da suke, sai kuma can ta ɗago kanta ta ce, "Akwai abin da ke damun ki Du'a, ban taɓa gaya ma kowa ba har su Rahina. Dududu na san baki da any saurayi, but I won't tell you saboda nauyin abin da zuciya ta ya ragu." To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta littafin Kyawu Na Jarabta Ta kashi na 17. Sai ku dakace mu a kashi na 18. Taku Superstar. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV domin samun sababbi da zarar mun ɗora.